A cikin shirin na wannan lokacin za ku ji cewa 5 ga watan Oktoba kowace rana ce a shekara da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware domin bikin ranar malamai. Ita kuwa Jamhuriyar Nijar hana fitar da iskar gas sai zuwa ƙasashen waje. Idan hali ya yi, shirin ya sake leƙa a Najeriya. Za ku ji cewa kotun sauraron kararrakin zaɓen gwamna da ke zamanta a jihar Kebbi ta yi watsi da karar da jam'iyyar PDP da ɗan takararta Manjo Janar Aminu Bande mai ritaya suka shigar akan gwamna Nasir Idris Kauran Gwandu na jam'iyyar APC da mataimakinsa Umar Abubakar Tafidan Argungu. Sai dai jam'iyyar ta ce za ta ɗaukaka ƙara daga nan har zuwa kotun kolu. Wannan da sauran rahotanni na nan tafi a cikin shirin, ciki ko hada labarin wasanni. Amma da farko sai a ta zama ga Maryam Dauda da labarin duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. A yau Alhamis sojojin Ukraine sun faɗi cewa sun kakaɓo jirage marasa matuƙi guda 24 da dakaran Rasha suka harba a cikin dare, yayin da shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya je Spain don neman taimako daga ƙasashe abokan hulɗar Ukraine da ke Turai don ƙarfafa tsaro ta sama a ƙasarsa. Rundunar sojan saman Ukraine ta ce Rasha ta harba jimlar jirage marasa matuƙi 29 don kai hare-hare kan yankunan Odessa, Mykolaiv da Kirovohrad. "Babban kalubalen da muke fuskanta shine samun haɗin kai a Turai," abin da Zelensky ya faɗawa manema labarai kenan a lokacin da ya isa Granada don tattaunawa. Zelensky ya ce yana da mahimmanci ga Ukraine ta samu makaman kariya ta sama a lokacin hunturu, inda ake sa ran Rasha za ta kai hare-hare da yawa da makamai masu linzami da jiragen saman Iran marasa matuki. Rundunar sojan Isra'ila ta ce sojojinta sun kashe Falasɗinawa biyu a wata arangama da ta faru a yau Alhamis a yankin yamma da kogin Jordan. Wata sanarwa da rundunar sojan Isra'ila ta fitar ta ce an yi musayar wuta bayan da sojoji suka bi wata mota bayan sun samu rahotannin an yi harbi a kan wata motar Isra'ila a kusa da garin Tulkarm da ke arewacin yamma da kogin Jordan. Rundunar sojan Isra'ila ta ce an gano bindigar M16 da harsasai da yawa a cikin motar. Ma'aikatar lafiya ta Falasɗina ta ce mutanen da aka kashe 'yan shekaru 23 da 27 ne. A rangamar da ta faru a yau Alhamis ita ce ta baya-baya a tashin hankalin da ke ci gaba da faruwa a yankin yamma da kogin Jordan. Akalla mutane 14 ne suka mutu yayin da wasu 200, ciki har da sojoji 22, suka ɓace a arewa maso gabashin Indiya a yau Alhamis bayan ruwan sama kamar da bakin kwarya da ya yi sanadin ɓallewar wani tafki, lamarin da ya janyo ambaliyar ruwa a ƙasan wani tsauni, a cewar jami'ai. Bala'in da ya shafi rayukan mutane 22,000, hukumomi sun ce shine na baya-baya a jerin munanan abubuwa da suka faru masu nasaba da sauyin yanayi a yankin tsaunukan kudancin Asiya. Ana gudanar da aikin ceto a cikin yanayin ruwan sama da ke sauka ba ƙaƙƙautawa, ga ruwan kogin Testa na gudana da gudu. Hanyoyi da gadoji duk sun lalace a wurare da yawa. Abinda mai magana da yawon jami'an tsaron ƙasar ya faɗa kenan a shafin X, wanda aka fi sani da Twitter. To, kuna sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Hukumar tsaron Azerbaijan ta fidda wani bidiyo a yau Alhamis da ya nuna ana kama Arayik Harutyunyan, tsohon shugaban yankin Karabakh. A baya dai ana kiran yankin Karabakh na Azerbaijan Nagorno Karabakh. Harutyunyan, wanda ya jagoranci yankin kafin ya sauka daga mukamin a farkon watan Satumba, an kama shi kuma an kai shi babban birnin Azerbaijan, a cewar wani kamfanin dillancin labarai na Azerbaijan. Hukumomi a Azerbaijan sun kama tsofaffin shugabannin 'yan awaren Karabakh a ranar Talata, bayan da a watan da ya gabata suka kwato yankin da galibi 'yan kabilar Armenia ke zama wanda ya balle a wani farmaki da sojoji suka kai, a cewar kamfanin dillancin labaran APA. Manyan jami'an Amurka da suka hada da sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken sun je ƙasar Mexico a jiya Laraba don tattaunawa da jami'an Mexico game da kasuwancin miyagun ƙwayoyi da kuma rikicin jinƙai akan iyakar kudancin Amurka. Babban lauyan gwamnatin Amurka Merrick B. Garland da sakataren tsaron cikin gida Alejandro Mayorkas za su je su haɗu da Blinken.
Ana sa ran tawagar ta Amurka za ta gana da shugaban Mexico Andres Manuel Lopez Obrador da Rosa Isela Rodriguez, sakatariyar tsaro da kare haƙoƙin 'yan ƙasa. Ganawar na zuwa ne a daidai lokacin da ake takaddama tsakanin ƙasashen biyu. Amurka na fuskanta annobar kwararar ƙwayar opioid wadda ke sanadin asarar rayuka fiye da 100,000 a kowace shekara. Yawancin mace-macen ana danganta su ne da fentanyl, wata mummunar ƙwaya da gaggan ƙungiyoyin da ke mu'amala da miyagun ƙwayoyi a Mexico ke safarar ta ta iyakar ƙasashen.
Maryam Dauda aka saurara da labaran duniya daga sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu sai jamhuriyar Nijar, inda rana mai kamata yau 5 ga watan Oktoban kowace shekara Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware domin bikin ranar malamai ta duniya, inda ake duba tare da yin nazari halin da malamai ke ciki da kuma yanayin aikinsu da nufin samar da hanyar kyautata rayuwarsu. Ga wakilin sashen Hausa na Muryar Amurka a Nijar, Hamid Mahmud, da rahoton yadda aka dubi ranar a jamhuriyar Nijar.
Bikin na bana dai so yake duniya ta mayar da hankali kan yadda za a magance matsalar raguwar malamai a kuma samar da hanyoyin da za a riƙa yawan su a koyaushe. Bikin na bana ya zo ne a Nijar a daidai lokacin da har yanzu ba a biya wasu daga cikin malama albashinsu ba. Malaman makarantu a Nijar na fama da fargaba ta rayuwarsu saboda matsatsin tattalin arziki da ke jefa malaman cikin mawuyacin hali, inda albashin da ake biyan su ke karewa a cikin sati guda. Ƙungiyar malaman ta tabbatar da halin da malamai a Nijar ke ciki a wannan sashen da duniya ke cewa abin tausayawa ne. Traore Hamidu, shugaban gamayyar ƙungiyoyin malamai a jihar Agadez.
Lakwal akwai matsaloli da yawa. Shekarun bayan nan akwai ma inda wurin da aka kashe mushanni, akwai wurin da aka uwayen yara suna zuwa cikin lakwal su shiga lakwal suna ba mushanni kashi. Ka gani yanzu har yau biya bai zo ba, har yanzu mushanni ba su kara biya ba. Wannan ma matsala ne da yana da akwai shi, amma biya wannan tabbat bai isa. Kama a ce jika 70 zuwa jika 80 a ba mushen, nawa ne zai biya gida, nawa ne zai biya ruwa, nawa ne zai raye da shi, nawa ne wuta? Kenan babban matsala ne ga ma'aikaci rayuwar shi yanzu. Balle ɗauki misali wanda na sani kamar wannan mushen lakwal, ka gani wannan hankalin shi tabbat ba zai sa wurin karatun ba. Wanda bai bar abinci gida ba, kana da matsala da mai haya, to tabbat wannan hankalin ka ba zai sa wurin aiki na yara na karatun wannan da rantar da aka yi ba.
A Nijar manyan matsalolin da ake fuskanta a ɓangaren koyarwa shine ƙarancin malamai na dindindin, musamman a makarantun firamare da ake kallo a matsayin tushe na ginin ilimin bil'adam. Asman Yakuba shine shugaban ƙungiyar malamai na 'yan kwantaragi cewa da FSS.
Nijar muka ɗauka, muna cikin ƙasashe waɗanda har yau addakwai abin da ake ce ma kwantara, ma'ana mushani na 'yan kwantaragi. Yanzu wannan abun shine muke so a samu yadda za a yi a samu a zamana a tattauna a san yadda za a yi Nijar ya zamanto a ce kawai an ida da kwantara, kwantara ta ƙare shi kenan. Wani lokaci in aka zo zaka gani mushe shi ne yake cikin wani hali na ha'ula'i wanda kamar bai samu ya yi abin da ya kamata, ya kula da iyalan shi da ya kamata.
To sai dai shugabannin ilimi su yaba da irin ƙoƙarin da malamai ke yi da ma gudunmawar da suke bayarwa wajen inganta ilimi a Nijar. Alkasim Halilu, jami'in gwamnati.
In a tsaya a diba ni ba a iya ma ɗaukan misali na ƙoƙarin yunkuri da ƙarhin da mushanni suke sawa cikin tahiyar lakwal. Mushen lakwal ko madamkin lakwal, Allah dai zai saka musu. Kaga yau ka sa hannunka ko da cikin awa guda ne ka ba yaro ilimi, Allah ya taimake shi bayan shekara 5 ko shekara 10 ya zan wani abu wanda kai halan ya hikama, to babban murna ce.
Hukumar raya ilimi da kimiyya da al'adu ta Majalisar Ɗinkin Duniya cewa da UNESCO ta ce samar da yanayin ilimi kyakkyawa da kuma tsarin karatu mai kyau shi ake so ya zama burin al'ummar duniya. To sai dai kullum masu sharhi na aza laifin taɓarɓarewar ilimi kan hukumomi, sai dai hukumomin na cewa suna iya ƙoƙarin su domin inganta ilimi. Hamid Mahmud, Muryar Amurka, daga Agadez, Jamhuriyar Nijar.
An gaida Hamid Mahmud. Masu sauraro, kada dai a manta ana sauraron shirin ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 1625 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar za a iya sauraron mu ta tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a duk sada ake so za a iya zuwa shafukan mu na intanet voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Har yanzu dai muna cikin Nijar din, wannan karan kan batun da Nijar din ta ce ta hana fitar da iskar gas zuwa ƙasashen waje ba da izinin hukuma ba.
Ko da yake ba a bayyana dalilan ɗaukar matakin a hukumance ba. Sule Mumuni Barma ya aiko mana wannan rahoton daga Yamai.
A wasikar da ya tura wa shugabannin ma'aikatar shigida ficin kaya a bisa umarnin da aka bayar daga ofishin ministan kuɗin ƙasa, shugaban hukumar Duwan ta ƙasa Kanal Abu Ubandawaki ya umarci jami'ansa su hana fitar da iskar gas daga Nijar har sai yadda hali ya yi, amma kuma ba tare da fayyace dalilan ɗaukar wannan mataki ba. Malam Umaru Mamadu kusa ne a ƙungiyar Sinarek ta masu kasuwancin iskar gas.
In aka ce gas ɗin ya yanke, to in akwai wanda ya shan wahala, to babu kamar mu da muke sai da shi ɗin nan. Aka ce kuma ya bar hita, muna farin ciki da hakan kuma muna goyon bayan hakan domin Allah kawo ƙarshen wannan matsalolin da suke addaban mutane na rashi.
Bayanai sun yi nuni da cewa sau tari iskar gas ɗin da aka ware don amfanin cikin gida kan tsallakawa kasuwannin ƙasashen ƙetare ta barauniyar hanya. Dalili kenan shugaban ƙungiyar kare hakkin jama'a fannin makamashi ADD sai wadata, Malamin Manuri, ke ganin matakin mahukuntan dubara ce ta toshe hanyoyin fasa kwabri.
Wani lokaci sai ka ga wa'ansu wanda ba su da uzuri na huta da iskar gas, wa'ansu ɗauka ne suke yi da sunan Nijar kuma sai a huta da shi ta sarande ko kuma ta hanya ma dai kai dai ga sanan dai. To sai ka ga nan wurin mu muna samun ƙarancin gas, hal farashi yana hauhawa. In kana tuni kwanaki mako 2 3 haka baya an shiga cikin wannan halin. To irin ɗauka wannan matakan yana da muhimmanci ga sarande.
Sai dai kuma a ɗaya ɓangare za ta yiwu wannan abu ne da ke hangen mai da martani wa ƙasashen da suka yi ruwa da tsaki wajen ganin sai da yawo ta kakaba wa Nijar takunkumi a washe garin juyin mulkin 26 ga watan Yuli.
An hana mu wuta, an hana mu zarga-zarga na motocin mu wanda abinci ma ya kamata ya shigo. In ya zamanto Benin, Najeriya, gazikin yana zuwa can, to mu ma an ƙasar mu ta ɗauki matakai, muke tsammanin wannan aniyar da aka ɗauka ta kare ƙasa ce, ta kare al'umma ce.
Shi ma shugaban ƙungiyar kulawa da rayuwa Hamidu Sidi Fodi ya nuna gamsuwa kan wannan mataki da ya ayyana a matsayin na kare darajar ƙasa, ko da yake kuma a cewarsa akwai wani hanzari ba gudu ba.
Kasa wannan takunkumin na ECOWAS da na UEMOA, burin shi don saboda ya sa yau talakan Nijar ya yi ma soji tawaye. Kenan dangance da haka ne muke son mu yi ma su soji shawara su yi hankali, ana so a gama talakawa da su, talaka su matsu su ce a'a kuma jiya da yau. Kenan duk abin da aka san yana ba da kuɗi a wannan ƙasar, ƙoƙari za mu yi musu da waje shi don saboda mu samu mu gwada ma duniya cewa ko kowa bai riƙe mu ba, mai Allah yarda za mu yi ta cikin wannan kangi.
A shekarar 2012 ne ƙasar Nijar ta fara haƙo iskar gas ɗinta, wato shekara guda bayan soma ayyukan haƙar man fetur daga rijiyoyin mai na Agadem da ke jihar Diffa. Alƙaluma sun yi nuni da cewa ƙasar ta haƙo tan 60,000 na iskar gas a shekarar 2020, wanda kuma akan yi amfani da shi a matsayin makamashin girke-girken abinci, kafin daga bisani a fara fitar da shi zuwa ƙasashe makwabta Najeriya da Jamhuriyar Benin. A bisa al'ada hukumomin ƙasar kan dakatar da ayyukan matatar Soraz da ke Zandar a tsakanin watanni 2 na ƙarshen shekara don gudanar da ayyukan gyare-gyare, abin da ya sa wasu 'yan ƙasa ke ganin wataƙila matakan rigakafin da aka saba ɗauka ne idan irin wannan lokaci ya zagayo don kaucewa tsinkewar iskar gas a nan cikin gida. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
An gaida Sule Mumuni Barma da wannan rahoto. Yanzu shirin zai bar Nijar zuwa makwabciya Najeriya, inda kotun sauraron kararrakin zaɓen gwamna da ke zamanta a jihar Kebbi ta yi fatali da karar da jam'iyyar PDP da ɗan takararta Manjo Janar Aminu Bande mai ritaya suka shigar akan gwamna Nasir Idris Kauran Gwandu na jam'iyyar APC da mataimakinsa Umar Abubakar Tafidan Argungu. To sai dai jam'iyyar ta ce za ta ɗaukaka ƙara daga nan har kotun koli. Daga Kebbin ga wakilinmu Muhammad Nasir da ƙarin bayani.
Baya ga gizon ƙuri'u da kuma magudan zaɓe, babban batun da jam'iyyar PDP ta fake da shi wajen ƙalubalantar zaɓen gwamna da mataimakin shi shine batun takardar shaidar kammala karatu na mataimakin gwamna Umar Abubakar Tafida. Jam'iyyar PDP ta kalubalanci cewa mataimakin gwamna bai kammala makarantar sakandaren Sultan Abubakar ba da ke Sokoto da ya ce ya kammala, kuma lauyoyin jam'iyyar sun ce sun gabatar da hujjojinsu akan abin da suke zargi. A ƙarshe dai kotun mai alƙalai uku ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Ikpem Ope Open ta zartar da hukunci na bai ɗaya na yin watsi da ƙarar da jam'iyyar PDP ta shigar a gabanta. Barista Nura Bello Yana daga cikin lauyoyin jam'iyyar PDP da suka ce sun gabatar da gamsassun hujjoji a gaban kotun.
Ita kotu ta faɗi nata fahimta da kuma abubuwan da suka ta gani a gabanta, inda ta nuna da cewa bata gamsu da hujjojin da su masu ƙara suka gabatar ba, inda ta nuna da cewa duk da yake akwai kurakuran, amma dai kurakuran ba su da ƙarfi ko ba su da nauyin da zai iya sa a ce a taɓa wannan zaɓen. Don haka sun tabbatar da zaɓen da aka yi na shi Nasiru Idris a matsayin gwamnan jihar Kebbi. Za mu koma mu faɗa musu wayanda suka samu wannan aikin, wato masu ƙara kenan, mu faɗa musu da cewa ga abin da muka sauraro, ga kuma fahimtar kotu ta yi hukunci a kai.
Lauyan APC Abdullahi Yahaya SAN ya ce dama masu shigar da ƙara ba su da gamsassun hujjoji, don haka abin da kotu ta yi shine daidai.
Tun da farko dama mun tabbatar da cewa akasarin abubuwan nan ba hujjoji, amma kamar yadda aka saba shi dama dole ne duk mutumin da ya ce an masa duka kuma yana so ya kuka, dole ne a ƙyale shi ya kuka. Sun yi ikirarin cewa ga abin da aka yi musu, suna da yancin su zo kotu, sun zo kotu, sun kawo hujjojinsu, kotu ta tabbata cewa hujjojin nan ba su gamsar da ita ba, ta yanke hukunci. Duk wanda bai gamsu ba yana da daman ya kara gaba.
Na yi ƙoƙarin jin ta bakin jagororin jam'iyyar PDP ko ɗan takarar gwamnan na jam'iyyar PDP domin jin matsayarsu akan wannan hukunci. Na kuma samu kakakin jam'iyyar Garba Liman, wanda ya ce ba su gamsu da wannan hukuncin da kotu ta yi ba.
Insha Allah za mu je appeal.
Kina ba ku gamsu da wannan hukuncin da aka yi ba yanzu?
A wannan hukuncin gaskiya ba ma hukunci an kai ba, ai ganin dama na an kai, son kai ne kawai. A to, yaushe mutumin da aka same shi bai je makaranta ba, ko ya je makaranta, makaranta ba ta shige shi ba, babu shaidan takarda ko gama sakandare, ya zo ya yi takarar gwamna, kuma an zo an yi bincike an tabbatar da lalura ga haka na kuma shi a ce an bar shi ya ci gaba da zama mataimakin gwamnan jiha.
Dama masu sharhi akan lamuran yau da kullum na ɗora alhakin tankiyar da ake samu a wurin zaɓuka har zuwa kotuna akan su kansu 'yan siyasar. Yanzu dai a iya cewa ba a san macito ba sai miya ta ƙare, domin jam'iyyar ta PDP ta ce za ta je kotun ɗaukaka ƙara, in ma ta kama har kotun koli. Muhammad Nasir, Muryar Amurka, daga Kebbi a Najeriya.
To madalla, an gaida Muhammad Nasir. Yanzu kuma ga rahoto na musamman tare da Zainab Babaji.
A ranar Lahadin da ta gabata ne shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya amince da biyan naira 35 na ƙari kan albashin ma'aikatan gwamnatin tarayya na watanni 6. Sanarwar hakan ta fito ne daga ministan watsa labarai da wayar da kan jama'a, Malam Muhammad Idris. Matakin ya biyo bayan tattaunawa ne da ƙungiyar kwadago wacce ta yi barazanar shiga yajin aiki a ranar Talatar da ta gabata, inda bayan tattaunawar ƙungiyoyin kwadago na NLC da TUC suka amince su jingine batun yajin aikin na tsawon wata guda don baiwa gwamnati damar aiwatar da yarjejeniyoyin da suka yi na matakan rage raɗaɗin tsadar rayuwa sanadiyyar cire tallafin man fetur da gwamnati ta yi. Comrade Ayuba Ismaila Oko, shugaban ƙungiyar kwadago a jihar Nasarawa, ya mun ƙarin haske kan yarjejeniyoyin da suka yi da gwamnati.
Gwamnati sun yarda za su ba ma ma'aikata wato tallafi kenan na wata 6. Sun ce na biyu, su sun yarda za su sa kwamiti, wato kwamiti za a yi inaugurating kwamiti na minimum wage. A yi samu a daidaita mafi kankanta albashi gaban ma'aikata Najeriya. Value added tax yana ba ma masu diesel, sun yadda za su suspend nashi daga watan 10. Sun yadda za su ije biliyon 100 za a iya samu buses ne da za a iya a ga cewa ya rage transportation fare. Su federal government kuma sake sun amince cewa ya san ana bin ba su suka nasu tertiary institution na federal government da ba biya su ba.
Amma abin da mutane ke cewa shine irin wannan yarjejeniya an yi da malaman jami'o'i, kamar yadda kace yanzu ma an sake ɗago shi. Kana ga kamar wannan yarjejeniyan kun ba da tabbacin cewa ita gwamnati za ta cika?
Insha Allah za su yi shi. Domin wannan mun suspend ne, ba an call off strike ba ne.
Al'umma na Najeriya na ganin kaman wannan yaƙin da kuke yi kusan ma'aikata ne kawai. Sauran talakawa da a ce ba sa aiki.
Ai kin ji one of the item na yarjejeniyar muka yi ma wage award na faɗa nan. Ai to ba ma'aikata ne kurun ba.
Kuna dai tabbacin cewa wato duka abubuwan da kuka yi, yarjejeniyar da kuka yi, ita gwamnatin tarayya za ta aiwatar.
Insha Allah, domin ai duka sun sa hannu.
To sai dai 'yan Najeriya na ganin talakan ƙasar da ma'aikatan da ke ƙasa na ganin da wuya matakan su kai kan marasa ƙarfi. Alhaji Danjuma Musa, garkuwan daddare a jihar Nasarawa, ya ce tun farko mutane sun yi na'am da cire tallafin man, amma yanzu dai ba tabbas.
Da farko dai, tunanin gwamnati na cire subsidy ga labarin da ake samu cewa yana tafiya hannun kalilan mutane ne, mutane da farko sun yi na'am da shi. Amma da aka zo aka gani irin wahalhalu da talakawa ke sha da kuma hawan kayayyakin masarufi da abinci ya yi wuya, to an samu damuwa cikin kasan nan da yawa. To da kuka da su kuma ƙungiyar kwadago suka zo suka yi kusan sau uku, har da na wannan da suka zo suka yi na ƙarshen nan, ya dami talakawa da yawa har ma da.